Shine zai amfanar da bayi a wannan lokacin, ko kuma ana so su rabu da wani abu wanda in wani abin ya rabu da su, to kuma wancan abin zai dawo. Duk muna ganin irin wannan a shari'a da a karatun muna hadisi, in muka zo irin wannan duk ana faɗa. Alhamdulillah, da kuma kullun na yawan gaya mana ƴan uwa irin wannan zama namu na irin wannan Anwarul Muhammadiyya, ina yawan faɗa cewa wannan karatu shi aka fi buƙata yanzu a wannan zamanin. Ana buƙatar irin wannan a zo a ji kissar, wato sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koyaushe. Ba abin da ake buƙata irin wannan. To balantana ma a wannan zamanin da sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafiya ta yi tafiya ta kai yanzu sai ka ji abubuwa irin yadda suke afkuwa, ana sin cewa mutane imani saboda ana kawo wasu abubuwa wanda yake ba zai yiwu a danganta su ga janibin annabi ba. Amma kana ji kana kallo, saboda bala'in zamani ana kawo su ana dangantawa. Ashe a irin wannan lokacin ne ya kamata a ji irin wayannan karatukan, domin ka ji irin wayannan suka tabbata a zuciyarka, to duk abin da za a kawo maka na wani rudani ko wani shashanci, zaka ji wannan ba zai ma yiwu ba. Eh, ba ma zai yiwu ba, dama ba zai yiwu ba. Domin idan aka kawo mutum abu a ransa ya ji cewar abin nan mai yiwuwa ne, to an samu wani ba'ari na yadda. Da ka ji abin nan zai yi, to an samu ba'ari na yadda. Shi sa wata ran an ce a zamanin Abu Hanifa wani mutum ya da'awar annabta, ya ce shi ma annabi ne, amma yana so a haɗu ran Juma'a zai faɗi dalilan da yake shi annabi ne. Abu Hanifa ana gaya masa, ya ce duk wanda ya je jin dalilin nan ma ya fita daga addinin musulunci. Aka ce me yasa ka faɗa? Kace ai duk wanda ya je jin dalilin nan ya yadda ma har za a yi abin kenan. Wanda duk ya yadda ma za a yi wani annabi bayan annabi Muhammadu, to ya fita daga addinin musulunci gaba ɗaya, kaɗan ya kafirta. Isa ya ce wanda duk ya tsaya jin dalilin ma ya kafirta, bare ma ya ji dalilin hairin ganin bare ya kwatanta abin nan zai yi ko ba zai yi ba. To shi sa yanzu muna cikin kusan wannan bala'i, samu irin waɗannan abubuwan da yana dashe da imanin da duk abin da za a kawo zai iya kore shi ba. To yanzu nan sai a jefa mar abin shakku a zuciyarsa. Ana jefa mutum abin shakku a zuciyarsa inda ya danganci manzo Allah, to an cuce shi, an gama da shi, yanzu nan za a raba shi da imani. Wanda na sha gaya mana gashi nan abubuwa da yawa manzo Allah ya gaya sahabbansa, saboda ina tsoron kan wani abu ya ɗarsu a zuciyarku game da ni, wanda da ya ɗarsu shedan ya jefa muku wani abu, shikenan ya halakar da ku. Ba tare da yawaita bayani ba, za mu ci gaba da karatu kamar yadda na faɗa wancan zaman namu mun kai har inda ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen da zai ce fa wa ba'atu Muhammadan, inji sayyidatina Amina tana faɗa, tace sai na haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To za mu ci gaba da karatu ne yake cewa.